Abun kunya ne muna ganin yan matanmu suna tafiya sirara. A da ba sai ka gan kaya kamun ka gan nono a waje. To yanzu ana ganin nono kamun a gan kaya. An kuma muna kiran kanmu Christian, muna kallon yan matanmu they dress anyhow. Mun je auren Reverend Peter Kato a Gonin Gora. Muna tafiya, sai na ga wata yarinya ta sa kamfe ne fa, kamfe ne, ta zo ta yi cefane a kasuwa, sai ta sa T-shirt, ta nade hannun riga din haka, da tana tafiya da wani ruwa-ruwan saurayinta. Suna tafiya yagam yagam yagam, a suna tafiya. Ni da na muka wuce su, kai, na kasa haƙuri, na ce, "Kai yarwa, please, idan kannanki sun dressing haka, ya zaki ji?" Maimako ta ce, "I'm sorry," lokaci ne sai ta daga rigan nan na baya don gan duwawu da ki, sai ta fara tafiya yiu yiu yiu. Na kasa haƙuri, haƙuri na ya kare, sai na ce bari yaro irin na Yesu a temple. Da na cakko ta riga, sai na wurga ta cikin poto-poto, tana mike, sai na bi ta mam, na ce, "Today na today I will teach you how to dress." Zaka ga yaro yana yahoo, amma ma tana murna cewa yaron ta na yahoo. Shi ne abin da ke kashe mu yanzu. Wai ina zuwa, ina zuwa, ku ba ka kallon da yara ƙanana na mutuwa kamar kaji agric. Dole fa mu je mu gyara gidajenmu, dole mu gyara aurenmu. Idan har muna son salama, dole mu yi gyara. Tap your neighbor, ki ce, "Neighbor, dole ki gyara."